Kaɗaita Allah maɗaukakin sarki cikin aikin da bawa yake yi. Menene aikin da bawa yake yi? Sallah, ibada kenan. Sallah, azumi, zakka, hajji, yi ma iyaye biyayya. Wannan Allah yake yin su, bawa yake yi. To shine ake ce ma tauhidul uluhiyya, ka kaɗaita Allah shi kaɗai. Kada ka je za ka yi sallah, ka yi sallah da niyyar wai ka yi don mutane su gani, kamar yadda za ka ga mutane suke yi. Za ka ga mutum ya zo zai yi sallah la'asar, zai yi sallar magriba, ya yi raka'a ta farko babu kowa a masallaci, ya yi karatun shi a lajimanfu kamar yadda suke faɗi, ya yi karatu yadda ya ga dama. Kawai ya tashi zai yi raka'a ta biyu, sai wasu suka shigo masallaci, sai ya ji motsin wasu sun shigo, sai ka ga malam mutum yana gyara murya, yana karatu don a ce mi wai ya iya karatu, wannan murya shi mai daɗi ce ko wani abu makamancin haka. A nan kuma akwai wani abu da limamai wani lokaci suke yi. Menene? Shine zaka ga mutum yana yin sallar asuba, sallar
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك عيسى ابن مريم، قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Na'am.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Na'am.
إنه كان صديقا نبيا.
Allah maɗaukin sarki ya saka ma alaramma da alkhairi.
Mai zo min abina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات. هو الذي أرسل رسوله بالهدى والبينات وعضده لمن أنكر به بالمعجزات. أنزل التوراة والإنجيل والزبور وأتمها بالآيات. علام الخفيات، قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه نهاية الغايات. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna sake jaddada godiyanmu ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kuma ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan waje mai albarka, a cikin wannan masallaci mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, domin tattaunawa ƙarƙashin inuwa ta addini wanda yake mai albarka tare da kuma 'yan uwa masu albarka.
Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ƙara sanya albarka a cikin tarurrukanmu da muke domin tafiyar da addinin Musulunci.
Amin.
Kafin in shiga kai tsaye cikin maudu'i, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka wa malami na farko a Sheikh Suleiman da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi akan tattaunawa da muhadara da suka gabatar mana. Duk da ƙurarren lokaci ba samu suka shirya ba, amma masha Allah, in ka shi muhadarar gaskiya, musamman ga wanda yake jin Zabarmanci sosai, saboda ni ina ɗan ɗaukan wasu kalmomi ne, ba duka nake ji ba, amma ina gane wasu abubuwa. Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi, ya sa a cikin mizani na hasanat ɗinsu. Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa rayuwarsu albarka, ya kuma yawaita mana irinsu a ƙasar mu Nijar da kuma ƙasashen musulmai gabaki ɗaya.
Amin.
Maudu'in da zan tattauna, duk da yana da alaƙa da maudu'in da malam suka tattauna, shine abin da ya shahi tauhidi da dai sauransu. Domin ka san aka yi magana akan yi ma iyaye biyayya, to duk yana ciki, akwai tauhidi a ciki. Shi yasa ma zaka ga Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani mafi yawanci daga ya zo ya yi magana akan haƙƙin Allah, akan tauhidi, sai kaga ya zo da magana akan yi ma iyaye biyayya. Akramakallah Sheikh Alaramma, Allah maɗaukin sarki ya ce wa'budullaha.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Mu je gaba, Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Alaramma, kakka gaji, Allah maɗaukin sarki ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Ya isa ka Alaramma, Allah ya saka da alkhairi. Kaga a wannan ayoyi guda uku da Alaramma ya karanto mana, Allah maɗaukin sarki yana magana akan ku bauta mishi shi kaɗai, kada ku haɗa shi da wani wajen bauta. Sannan sai Allah ya kawo kai tsaye bayan wannan magana, sai ya kawo mi abin da ya shahi yi ma iyaye biyayya. Me yasa? Saboda girma da matsayi da falala da iyaye suke da a cikin addinin Musulunci. Shi yasa zaka ga akwai tsawatarwa, akwai tsoratarwa da nau'i da alƙawalin azaba ga wanda ya saba ma iyayen shi. Allah kare mu. To ma'ana abin da ya shahi tauhidi, idan aka ce tauhidi, zaka mafi yawanci wannan kalma ta tauhidi ta samo asali ne daga kalma ta wahada yuwahhidu tauhidan. Suka ce wahada yuwahhidu tauhidan, ai ma'ana taf'il. To shi yasa zaka kamar irin su kalma ta rabba yurabbi tarbiyatan, kamar irin su kalma ta allama yuallimu ta'liman, duka wazanin su guda ne, ala wazin taf'il kenan. To tauhidi, idan aka ce tauhid, shine a lugha malamai suke cewa in aka ce wahada, shine kamar shigar da sanya wani abu ya zamanto shi kadai, kada ka hada shi da wani, shine wahada, ka sa abu ya zamanto shi kadai. In aka ce maka wannan shi ɗaya ne, shi yasa ma zaka ga Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi yin magana akan cewa ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce Allah ɗaya ne, bai ce qul huwallahu wahidun ba. A'a, me Allah maɗaukin sarki ya ce?
قل هو الله أحد.
Kaga Allah maɗaukin Allah ci gaba karsa wannan ayoyin.
قل هو الله أحد.
Na'am.
الله الصمد.
Na'am.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kaga Allah maɗaukin sarki ya ce qul huwallahu ahad. Ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce Allah ɗaya ne, shi kaɗai yake, baya da mi, baya da abokin tarayya, babu na biyun shi, shi ɗaya ne. Shi yasa zaka ji an ce al-ahad, domin idan aka ce wahidun to athani yana zuwa, na uku yana zuwa, na huɗu yana zuwa. Amma aka ce al-ahad kawai an ce shi ɗaya tilo yake, babu na biyun shi. To kaga wannan shine ake ce ma mi tauhidi. To wannan kalma a Larabci kenan, idan aka ce tauhid shine suke cewa shine abin da ya shayi al-ifrad, shine kadaitawa. To wannan a wajen malaman Larabci kenan. Amma idan ka koma wajen shari'a zaka ga sun fassara tauhidi da mi, shine mi, shine kadaita Allah madaukakin sarki cikin yi mishi ibada.
Idan ka takaita fassarar da aka yi, amma za ka ga wasu suna cewa ifradullahi ta'ala fi uluhiyyatihi wa rububiyyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi, shine kadaita Allah madaukakin sarki cikin abin da ya shahi allantakar Allah, ubangijin tantakar Ubangiji kenan. Ka kadaita Allah wajen allantakar Allah, ma'ana wajen yin ibada ga Allah. Za mu shi menene ake ce ma tauhidul uluhiyya. Wannan shine malamai suke ce ma tauhidul uluhiyya. Sannan bayan shi shine suke cewa kuma wafi rububiyyatihi, kuma ka kadaita Allah wajen mi, wajen abin da ya shahi ubangijin tantakar Ubangiji kenan, shine wajen abin da ya shahi duk wani aiki da Allah madaukakin sarki yayi, duk wata halitta da Allah yake banta da ita. Za mu zo mu ji me ake nihi da tauhidul rububiyya. Sannan kuma ka kadaita Allah fi asma'ihi wa sifatihi, ka kadaita Allah cikin sunayensa da siffofinsa. Ma'ana da aka ce tauhidul uluhiyya, me ake nihi da tauhidul uluhiyya? Shine suka ce ifradullahi ta'ala fi a'malil abdi, shine ka kadaita Allah madaukakin sarki cikin aikin da bawa yake yi. Menene aikin da bawa yake yi? Sallah, ibada kenan. Sallah, azumi, zakka, hajji, yi ma iyaye biyayya. Wannan Allah yake yin su, bawa yake yi? To shine ake ce ma tauhidul uluhiyya, ka kadaita Allah shi kadai. Kada ka je za ka yi sallah, ka yi sallah da niyyar wai ka yi don mutane su gani, kamar yadda za ka ga mutane suke yi. Za ka ga mutum ya zo zai yi sallah la'asar, zai yi sallar magriba, ya yi raka'a ta farko babu kowa a masallaci, ya yi karatun shi a manfu kamar yadda suke faɗi, ya yi karatu yadda ya ga dama. Kawai ya tashi zai yi raka'a ta biyu, sai wasu suka shigo masallaci, sai ya ji motsin wasu sun shigo, sai ka ga malam mutum yana gyara murya, yana karatu don a ce mi wai ya iya karatu, wannan murya shi mai daɗi ce ko wani abu makamanci haka. A nan kuma akwai wani abu da limamai wani lokaci suke yi. Menene? Shine zaka ga mutum yana yin sallar asuba, sallar magriba, sallar isha'i, sallar magriba raka'a biyu na farko, sallar isha'i raka'a biyu na farko, sai kaga mutum yana kyautata ƙira'a, yana karanta surori masha Allah, amma abin da zai baka mamaki sai in an zo sallar azhur da sallar la'asar, saboda wannan sallolin duka karatu a me ake yi? A ɓoye, ba a bayyana wa mutane su ji. To sai kaga mutum shaf shaf, yadda ka san ba shine in ya zo sallar magriba yake yin karatu alhamdulillahi rabbil alamin, kai ka ce su dai su ne a harami. Amma in aka zo sallar azhur sai ka yi tunani, wai to ya ne ne yake karatun? Wai karatun shaf shaf ne yake karantawa ko ya ne ne? Wai shin ba shine in ya zo sallar magriba yake kyautata karatu ba? Shin dama karatun in za ka yi a bayyane ne kake kyautatawa, in za ka ɓoye kuma baka kyautatawa? Duka wannan waje guda biyu, in za ka yi a ɓoye za ka kyautata karatu, in za ka yi a bayyane za ka kyautata karatu. Wannan haka ne. To kaga a nan abin da ya sa na kawo wannan magana shine kaga yana shiga cikin kana yin ibada ne ba don Allah shi kaɗai ba, kana yi don mutane su gani. Shi yasa limamai a kiyaye wannan abun, bai dace ba. To kaga wannan shine cikin ka kadaita Allah cikin mi abin da bawa yake yi. Duk wata ibada da ka san kai kake yi, za ka kadaita Allah, shine tauhidul uluhiyya. Sannan tauhidul rububiyya suka ce shine ifradullahi ta'ala fi a'malil ilah kenan, ko fi a'malir rabb, cikin ayyuka da halittun da Allah ya yi. Allah maɗaukin sarki shi ya halicce mu. Za ka kaɗaita Allah, ba za ka ce Allah shi ne ya halicci mutane ko ka ce wani wancan shi ma ya halicci mutane. A'a, in kai haka ka yi shirka. Kenan za ka kaɗaita Allah cikin abin da Allah shi ne yake ɓanta da su, halitta, arzitawa. Kada ka je wajen wane ka ce, wane na gan ku ne masu kuɗi, da Allah ku arzitar da ni. A'a, wannan shirka ne ga Allah, ka haɗa Allah da wani. Allah ke arzitarwa, Allah ke ba da ruwa, Allah ke kaza, Allah ke kaza. Zaka kadaita Allah, kada ka hada Allah da wani wajen wannan. Sai tauhidul asma'i was sifati, shine suke cewa ka kadaita Allah cikin sunayensa da sifofinsa. Ma'ana a taƙaice shine kada ka zo ka sanya ma ɗanka sunan Allah. Kwana biyu da ya gabata ina ga namanta ina sauraron wani wa'azi na wani malami, Allah maɗaukin sarki ya ji kanshi da rahama, Sheikh Malam Ahmadu da Magaram, Allah ya gafarta mishi. Sai yake ba da labari game da tauhidi, sai ya ba da labarin wata mata. Ka san malam, mata wani lokaci sai haƙuri. Yake ba da labarin wata mace, wai an ce mata Allah Maɗaukakin sarki shi ɗaya ne, ba a haɗa shi da wani wajen abin da ya shayi sunayensa. Kawai ita kuma da ta aihu sai ta sanya ma ɗanta wai sunan shi Allah.
Subhanallah.
Wai Allah ya ce bai yiwa a samu wani, hal ta'lamu lahu samiyya.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا.
Kaga Allah maɗaukin sarki, ƙarshen ayar Allah maɗaukin sarki yake cewa, shin ka san wani wanda yake da suna irin na Allah? Wai da aka waɗa ka sai ta ce to gashi ɗanta shi ma sunan shi Allah.
Astaghfirullah.
Sai malamin ya bada labari, duk da ban san kissar ba ya take, amma shi yana bada labari ne. Sai ya ce sai Allah maɗaukin sarki ya sabkar da wuta ta toya wannan yaron. Sai Allah ya ce to ina ɗan yake, ina Allah da kuka ce Allah wuta tana toya shi? Bai yiwa Allah wuta ta toya shi. A taƙaice kenan bai yiwa ka sa ma ɗanka sunan Allah Ar-Rahman, bai yiwa ka sa ma ɗanka Ar-Rahman. In kai haka ka haɗa Allah da wani. Bai yiwa ka sa ma ɗanka Ar-Rahim, bai yiwa ka sa ma ɗanka Al-Ghaffar. Shi yasa ma zaka ji ana cewa Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, ma'ana bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Me yasa? Saboda Allah sunan shi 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 kaɗai ne yake banta da wannan sunan. To wannan shine wajen sunayen Allah. Sannan sai wajen siffofin da Allah ya siffanta da su. Shi ma ba za ka taɓa haɗa Allah da wani wajen siffofinsa ba, amma a nan akwai wasu sifat inda za ka ga Allah maɗaukin sarki ya gaya ma, ya sa wasu daga cikin bayi suna da irin wannan siffofin, amma ya bambanta da na bayin. Domin Allah Maɗaukakin sarki shi Allah ne, yana da siffofi nashi irin nashi wanda ya dace da shi, mu ba mu sani ba. Sannan bawa yana da siffa irin tashi wadda ta dace da shi, domin Allah maɗaukin sarki shine Ar-Rahim, mai jin kan bayi, mai tausayin bayi. Amma kuma Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Ar-Rahim ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف
Ra'ufur Rahim. Kaga Allah maɗaukin sarki ya ce laqad ja'akum, tabbas lalle haƙiƙa ya zo muku, min anfusikum, daga cikinku, rasulun, manzo ya zo muku, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga Allah maɗaukin sarki ya ce shi wannan manzon, shi wannan annabin, game da muminai ra'ufun, mai tausayin su ne, rahimun, kuma mai jin kansu ne. Bayan Allah shine ar-rahim. Kaga wannan jin kai irin na ɗan adam kenan, domin zaka ga akwai tausayi tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Ka ɗauki tsakanin mahaifiya da ɗanta, mahaifiya da ɗiyarta, zaka wani irin tausayi ne ke ciki, tausayi ne mai ƙarfi. Amma kuma sai Allah maɗaukin sarki ya ce mi, kaga wannan tausayi ne irin na 'yan adam, amma Allah maɗaukin sarki shi tausayin shi ƙarshe ne. Domin ɗan adam zaka iya tausaya ma mutum, sai ta bayyana a gare ka ashe mutumin banza ne. Tausayin nan zaka ci gaba da tausaya mishi? Ba za ka ci gaba da tausaya mishi ba. Ko kuma zai yi maka wani abu ya ɓata maka rai, sai kaga ka cire tausayin shi daga cikin zuciyarka. To amma Allah Maɗaukakin sarki zaka haɗa shi da wani wajen bauta, amma iya cikin tausayinka a koda yaushe. Zaka tuba ya ce ya yafe maka, ya tausaya maka. Tausayin Allah daban ne, cikakke ne, na bayi kuma yana da naƙasu. Manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa ma kai rahamar Allah, tausayin Allah guda 100 ita ce aka ɗauko kashi ɗaya aka naso ta duniya, aka raba ma halittun duniya ga baki ɗaya. Shi yasa zaka wani yana tausaya ma wani, mahaifiya tana tausaya ma ɗanta, duk a cikin tausayin nan ne na wajen Allah guda ɗaya. A wajen Allah saura tausayi kusan 100 ba ɗaya kenan. To wai wannan ɗayan ma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duka al'umma ba za su iya cinye wannan gudan ba. To kaga kenan wannan yake nuna maka cewa mi tausayi na Allah daban ne. Haka zalika zaka ga Allah maɗaukin sarki ya siffanta da ji, ‘yan adam kuma suna ji. A nan za ka ga wasu wa'inda suke wasu gigitattu, za ka ga suna cewa wai idan mutum ya ce wai Allah Maɗaukakin sarki yana ji, wai sai su ce wai ya kamanta Allah da mutum. A'a, shi da ya faɗi hakan shi ne ya kamanta Allah da mutum. Domin ɗan adam yana ji, zomo yana ji ko baya ji?
Yana ji.
To dan Allah in nace zomo yana ji, ca ne kunnan zomo iri ɗaya ne da naka?
Ko alama.
Me yasa kai da aka ce zomo yana ji baka ce an kamanta ka da zomo ba? Sai kawai dan an ce Allah yana ji, kuma shi Allah shi ya faɗa da kansa. Kadiba kaga Suratul Mujadala, farkon suran, me Allah ya ce? Laqad قد سمع الله قول التي
سمع قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Ƙarshen ayar, alaramma.
والله يسمع تهاوركما.
إن الله
إن الله سميع بصير.
Kaga Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allah sami'un basir, lalle Allah mai ji ne, mai yawan ji ne, sami'un mai ji. Kadiba kaga aka kawo shi da siga ta mubalagha, sami'un mai ji ne. Jin Allah ba iri ɗaya ne da naka ba. Wannan ayar da ta safka, wata ta zo take yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koken mijinta abin da ya faru. Amma Aisha radiyallahu anha ta ce da ita wannan matar da manzo Allah sa suna bakin ƙofar ɗakinta, ita tana cikin ɗaki, bata ji abin da suke tattaunawa ba. Ta ce abin mamaki, sai ga Allah ya sabkar da aya, qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ce tabbas haƙiƙa Allah ya ji maganar da wannan take gaya ma. Sai Aisha ta ce kadiba kaga ita tana kusa da manzo Allah sasan da wannan matar bata ji ba, amma saboda jin Allah daban yake da naka, daban yake da na 'yan adam, Allah ya ce ya ji wannan magana. Shi yasa in ka shiga ƙarƙashin ƙasa ka ɓoye, ko kika ɗauki portable kina ɓoye ma iyayenki, kina appel kus kus kus, Allah yana jin abin da kike hodi. Dan kin ɓoye ma iyayenki, su iyayenki su ne ba su ji, amma Allah maɗaukin sarki yana ji. Shi yasa wani
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Jazakumullahu khaira. Kaga Allah madaukin sarki anan ya bayyana duk guda ne, ku ɓoye da kar ku ɓoye, ku yi da daddare ko ku yi da safe, duk wanda kuka yi Allah yana ji. To wani bawan Allah yake ba mu labari, wani malami yake cewa akwai wata mata ta zo ta same shi, ta ce ɗiyarta ba ta da lahiya, wai aljanu sun kama ta. Na taɓa ba da wannan labari, wai aljanu sun kama ta. Aka ce me yasa? Ta ce ai wallahi kullum da daddare sai tsakiyar dare yayi sai aljanun suke tashi, sai ka ji ta ita kadai tana magana, tana mm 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 mm. Ta ce kawai aljanu ne suka shaye ta. Sai malam ya ce a'a, ya ce ki diba da kyau, ba aljanu ba ne. Me yasa aljanun sai a wannan lokacin suke tashi da daddare? Ke dai ki ƙara bincike. Kawai wata ran sai ta fara, ta ce aljanu sun motso, tana mm mm mm. Kawai sai ta tashi ta shiga ɗaki, sai ta ga ashe tana appel ne, ta liƙe kanta da borgo don ma ka ga haske da daddare, a ɗan ga haske haske, wai appel take da wani. Kawai sai ta zo ta shanye bargon, sai ga salula a kunnanta. Wai ashe in ya ce kaza kaza, in ta yarda ta ce mm, in ya ce kaza kaza, in ba ta yarda ta ce mm, wai ba ta magana don kan iyaye su gane. To wannan da kin yi magana da biki ba da kin ɓoye shi, Allah maɗaukin sarki yana ji. Wannan yake nuna Allah maɗaukin sarki ya siffofin shi daban suke da na 'yan adam, ba a haɗa su. To wannan shine tauhidi a taƙaice. To idan aka ce tauhidi, za ka ga shi wannan tauhidin mafi yawanci mutane ba su san wai ashe wannan tauhidin haƙƙi ne da Allah ya ɗora a kansu, dole su yi mi, dole su sabke shi. In ba su sabke shi ba, sai an hukunta su, sai an musu azaba a ranar tashi alkiyama. Kada ka je ko ina, hadithin Mu'adh dan Jabal, Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu Mu'adh dan Jabal yake cewa ya kasance a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saman jaki, sun hau saman jaki, manzo Allah ya goye shi a baya. Kamar wai mu kwatanta mu yanzu mu ce manzo Allah ya goye shi a moto, ba wai dan moton ba ne ba, ya goyi Mu'adh dan Jabal a bayan jaki. Kai, kadiba kaga tawadu'u da kaskantar da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine shugaba, amma yana ɗaukan wani ya goye shi a baya. Amma mu a yanzu ha, shugaba sai dai ya koma baya, wani ya zo ya tuka shi. Shugaba sai dai ya koma gida ya zauna cikin ɗakin shi da kaza da kaza, mai mushi aiki ko mai mushi kaza yana wulaƙanta shi. Ba daidai ne ba wannan, bai kamata irin wannan abubuwan da muke ba. Shi yasa aka samu wani bawan Allah da ya yi maganin mai gidan shi. Shine mai gidan shi kullum yana ci mushi mutunci, shi shofar ne, kullum yana ci mushi mutunci, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Kawai ya ƙyale shi, yana jin ba daɗi, yana jin haushi.
Kawai wataran sai da aka shiga daji, shi kuma mai gida ashe kawai girma ne, ba iya mota ba, ba iya tuƙi ba. Sai da aka shiga daji sai ya ce yanzu zai rama. Sai ya sabka kawai, ya tsaye da mota ya sabka. Mai gidan ya yi to ya ce lahiya? Ya ce wallahi na yi yajin aiki, na bar aiki na. Kuma ka rasa inda za ka bar aiki? Sai ya ce wallahi ya bar aiki, ya wuta ya tayi shi, ya bar mai gidan anan. Kaga yanzu sai ya yanzu ne zai san muhimmancin shi. To kadiba kaga Mu'adh dan Jabal ya ce manzo Allah ya goye shi a baya suna ta ya, sai manzo Allah ya tambaye shi ya ce ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad? Shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Wama haqqul ibadi 'ala Allah? Kuma menene haƙƙin bayi akan Allah? Mu'adh dan Jabal sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa kaɗai suka sani. Kaga wannan tarbiyya ce da manzon Allah ya baiwa sahabbansa. Mu yanzu za a zo a tambaye ka, billahi lazi, kawai dan kana sa hula kana zuwa dan makaranta baka san abu ba, za a tambaye ka, eh wallahi haka ne, ai kaza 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 ne, kai kuma ƙarya kake, baka sani ba. Ka diba ka ga sahabban manzo Allah, manzo Allah yake tambaye shi ya ce bai sani ba, Allah da manzansa kadai suka sani. Ba wai abun kumiya ba ne dan an tambaye ka kace baka sani ba. Imam Malik an zo an mishi tambaya har guda 40 a majalisi, duk tambayoyin nan guda 40 ya ce bai sani ba, kwara uku kaɗai ya ba da amsa. Sai wani ya tashi ya ce kai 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 kai, kamar kai ya Imam Malik, babban malami a masallacin manzo Allah sallallahu a Madina, amma tambaya ka ce baka sani ba. Ya ce eh ban sani ba, na ce ban sani ba. Ka je in ka aihi 'ya'ya ka gaya musu in tambayi Imam Malik ya ce bai sani ba, ka ce 'ya'yanka su ma su gaya ma 'ya'yansu in an tambayi Imam Malik wata ya ce bai sani ba, su ma su gaya su ma, ya ce har duniya ta tashi. Me yasa? Saboda yana tsoron yayi ƙarya. Ba wai abun kumya ba ne ba. An tambaye ka baka sani ba. Sai manzo Allah ya ce ma Mu'adh, amma haqqullahi 'ala al-ibad, kadai abin da ake ce ma kaga haƙƙin Allah akan bayinsa, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, shine su bauta mishi shi kadai, kada su hada shi wani wajen mai bauta. Anan ana magana kan bauta, duk wani abu na ibada, duk abin da ka san ibada ne, ba a yi ma shehu, ba a yi ma kawane, ba a yi ma iyaye, ba a yi ma 'ya'ya, ba a yi ma kaza, ba a yi ma abokai. Ba a zuwa makaranta saboda ƙawayenki suna zuwa, a'a. Ba ki zuwa makaranta saboda ƙawayenki suna zuwa. Kai ma baka zuwa makaranta saboda abokanka suna zuwa, a'a. Ana zuwa ne dan Allah. Ana zuwa a yi sallah ba dan baba ba ake zuwa a yi sallah. Dan wa ake sallah? Dan Allah. Zaka ga wani baya zuwa masallaci sai in baban shi yana nan. In baban shi baya nan, shikenan shi da masallaci. Ba ta yin sallah sai in mammata tana nan. In mammata ba ta nan, ba ta yin sallah, ba ruwanta da sallah. A'a, ba su kike ma ba, Allah kike ma. Ba su kake ma ba, Allah kake ma. Shi yasa ba a yin wai ibada saboda wani, a'a, Allah ake ma. Shi yasa iya daga cikin abin da iyaye wani lokaci ake kuskure wajen baiwa 'ya'ya tarbiyya shine duk wani abu na ibada in ka zo ka gaya ma 'ya'yanka, ba wai kai suke ma ba, kai uban, a'a, Allah ne suke ma. Kai ma kana zuwa masallaci kana bauta ma Allah ne, Allah da ya halicce ku da kai da su 'ya'yan. To saboda haka irin haka ya kamata a ringa sa ma 'ya'ya su ji tsoron Allah, su ringa bauta ma Allah shi kadai, ba wai sai in kai kana nan ko kuma ke mahaifiyarsu kina nan ba. Allah maɗaukin sarki ya kama mana. Kaga Mu'ad, manzo Allah ya gaya mishi cewa haƙƙin Allah ne akan bayi su bauta mishi shi kadai, kamar yadda shi Allah da kanshi ya waɗi a cikin suratul Zariyat.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
خلقت الجن. Allah maɗaukin sarki ya ce bu mu halicci 'yan jinsi na aljani da jinsi na mutum ba face don su bauta mana. Malamai suka ce ai illa liwahidun, liwahidun, don su kaɗaita Allah wajen bauta. Kaga wannan shine haƙƙin Allah akan bayi. Amma sai manzo Allah ya ce wama haqqul ibadi ala Allah, amma kaga haƙƙin bayi akan Allah, kadiba kaga ba wai dan mu bayi mun isa wai Allah ya ɗauki haƙƙi ya ɗora akan shi wai haƙƙin mu ne ba, a'a, kawai ganin damar Allah ne da tausayinsa. Sai ya ce amma shi Allah haƙƙin bayi akan Allah, ma'ana Allah da ya ga dama zai ma bayi shine Allah yu'azziba, ba zai yi ma wani azaba ba. Wane kenan? Man la yushrik bihi shay'a, wanda bai hada shi da wani wajen bauta ba. Ashe kaga idan kai tauhidi a duniya, to ranar tashi alkiyama ina zaka tai? Billahi lazi aljanna zaka shiga direct. Duk abin da kai amma an baka yi tauhidi a duniya ba, ranar tashi alkiyama akwai matsala. Allah madaukin sarki mi ya ce? Inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك، ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Jazakumullahu khairan.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce lalle Allah maɗaukakin sarki baya gafarta ma duk wanda ya yi mishi shirka, ma'ana har ya mutu akan wannan shirkar. Dan ka tuba kafin ka mutu ba matsala, amma in ka yarda mutuwa ta ɗauke ka kana kan shirka, to Allah ya ce ba zai taɓa gafarta maka ba. Amma Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, duna zalika, duna shirki. Duk wanda ya mutu yana laifi wanda ba shirka ba, to Allah yana iya gafarta mishi. Amma kan mutum ya ce a dan ina zuwa ina dan sabo na kaɗan kaɗan da sauransu, bari in ci gaba. A'a, Allah sai ya ce kuma liman ya sha'u, ba kowa ne ake gafarta ma ba, ga wanda Allah ya ga dama. Dan kan mutum ya je ya shanta kai ya ce ai shikenan, Allah ya ce in dai ba shirka ne ba zai gafarta mai. A'a, Allah ya ce liman ya sha'u, yana gafarta ma wanda ya ga dama ne. Wannan yake nuna ashe ba kowa za a gafarta ma ba. Kuma kai baka da tabbas, ba ku yi sinyan kwantara da Allah kan cewa zai gafarta maka ba.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Kaga Allah maɗaukin sarki cin wai kun riƙe alƙawali ne da Allah akan cewa ba zai muku azaba ba, ko akan cewa zai gafarta muku wani abu makamanci haka? Ba ku riƙe alƙawali da Allah ba. Kawai wanda Allah ya ga dama ne zai ce kai je kana gafarta maka. A nan akwai wasu masu fakewa, su masu gigitattu, sai su fake da irin wannan ayoyin su ce to kaga Allah yana zalunci kenan, sai ya gafarta ma wannan ya ki gafarta ma wannan. A nan sai ka ba su amsa a hankalce, sai ka ce kai ne, kai ne, kai ne. Yanzu ba in azumi ya huce ba, mutane ana ta ƙoƙarin a turke raguna wasu tun yanzu ma ko shehi?
Na'am.
Sai ka sayi raguna guda uku, ka ci da su, ka ci da su, kawai ran sallah sai ka ce wa'ancan guda biyun a kawo su kai a yanka su, a wancan gudan a bar shi, a bar shi. Shin ka zalunce su ne raguna? Ba naka ba ne ba? Za a ce ka zalunci wanda ka yanka ne, baka zalunci wancan ba?
Ina.
Kaga wannan a hankalce kawai zaka bashi amsa, ba sai ka tsaya kana ba kanka wahala ba.
Na'am.
Babu wani zalunci. Dama Allah maɗaukin sarki shi ya halice mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya riga da ya rubuta cewa duk wanda zai shiga wuta tun yana cikin cikin mahaifiyar shi. Ka koma cikin Arba'in Nauyi, kaka je nesa. Allah maɗaukin manzo Allah sallallahu ya ba mu labari, Allah maɗaukin sarki yana tattara halittun bayinsa tun suna cikin mahaifiyarsu. Kwana 40 manzo Allah ya ce dan adam yake yi a ɗigon maniyi, sannan sai ya juya ya koma jini kwatankwacin kwana 40, sannan kuma daga jini sai ya koma tsoka kwatankwacin kwana 40. Zaka ga kwana 40 40 so uku zai baka wata 4. Da wannan malamai suka ce saboda hadithin ya ci gaba, manzo Allah ya ce thumma yursalu ilaihi almalaku fayanfukhu fihi ruh, za a turo mala'ika ya busa mishi rai. To a nan malamai suka ce duk cikin da ya kai wata 4 aka je aka zubda shi, an yi kisa.
Ƙwarai.
Me yasa? Saboda an busa mishi rai a wannan lokacin, an yi kisa. To shi yasa sai an kiyaye irin wannan. Kaga manzo Allah ya ce a nan za a umarci mala'ika ya zo ya yi mi ya busa mishi rai. Sai manzo Allah ya ce za a umarce shi da rubuta abubuwa guda huɗu. Bi katbi rizqihi, zai rubuta arzikinsa. Wane in ya shigo duniya an haife shi zai zama miliyardar, zai samu shika, zai samu miliyon kaza, miliyar kaza zai kashe a duniya. A jika 100 kadai zai iya samu a duniya, kuma billahi lazi ba zai iya samun gaba da ita ba. Da ya samu shikenan, saboda haka Allah ya rubuta bi katbi rizqihi wa ajalihi. Sannan kuma za a rubuta mi ajalinsa. In ya zo duniya kawai lumhashi biyu kadai zai yi a duniya, Allah zai amshi ran shi. Nawa ne suka zo ma duniya suna yin ihun nan jariri sai kaga ya mutu. Wani a shekara 10, shekara 20, shekara 30, wani sai ya yi shekara 100, 100 da kaza, 100 da kaza. Duka tun mutum yana cikin ciki ake rubuta. Sannan kuma za a rubuta wa amalihi, za a rubuta aikinsa, me zai yi a duniya. Shin zai je makaranta zai zamanto Alaramma kamar Sheikh, zai zamanto malami kamar malamai, zai zamanto dan duniya ne kamar irin su Wizi da sauransu da su Awilo da sauransu, ko zai zamanto mutumin ƙwarai ne irin su Muhammad, irin su Ibrahim? Da kashi irin wannan sunan, ai kai ka san insha Allah in dai ba kawai sunan an sa mishi ne shi kuma kin baya da irin wannan ɗabi'a. Da kaji su Aisha, su Khadija, zaka ji duka abun da yake mutanen kirki ne. Me yasa? Saboda waɗanda suka aka ji sunan daga gare su mutanen ƙwarai ne, sai dai in su suka fanɗare. Sannan kuma Allah manzo Allah ya ce za a rubuta wa shaqiyyun aw sa'id, za a rubuta shin shaqiyi ne, ma'ana dan wuta kenan, aw sa'idun, ko kuma dan aljanna ne. Duk wannan tun mutum yana cikin ciki za a rubuta. Shi yasa zaka ga idan mutum an haife shi ya zo, sai ka ga mutum masha Allah yana burge kowa saboda mutumin ƙwarai ne, yana ibada, yana zuwa makaranta, yana zuwa makaranta. Ko kuma ba ku san ashe Allah ya rubuta dan wuta ne ba. Can sai sora shekara 10, shekara 5 ya mutu, kawai sai kaga ya zama wizi wizi, ya zama wani Messi Messi. Shikenan sai ba makaranta, ba kaza, ba kaza, ya rena uwayen shi, ya yi kaza, ya yi kaza, sai kaga kawai lokaci kaɗan ya fanɗare. Wannan abin da ya yi a baya duk ya goge su, domin manzon Allah ya ce ana tada mutum akan abin da ya mutu akan shi ne. Duk wannan abin da kai a baya, yanzu da ka zo ƙarshe, ashe dama Allah ya rubuta kai ɗan wuta ne, baka sani ba. Shi yasa sai ka ga mutum gashi mutumin ƙwarai, amma daga ƙarshe sai ka ga ya zama mutumin banza. To wannan yake nuna fayasbiqu alaihi alkitab, kamar yadda manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam, littafin shi zai rinjaye shi, ma'ana abin da aka rubuta cewa shi ɗan wuta ne, sai ka ga yana aikatawa. Za ka ga wani mutumin banza ne, duk an tsane shi a unguwa, kai dan iska ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Can sai ya kusa mutuwa sai kaga Allah ya shirye shi, saboda dama Allah ya rubuta mutumin ƙwarai ne, dan aljanna ne. Sai kaga ya shiru, masallaci yana zuwa, saura minti 30 a yi sallah ya tayi ya share masallaci, ya sa turare, ya yi kiran sallah, ya yi kaza, ya yi ma iyayen shi biyayya, ya yi kaza. Sai kaga ya shiryu, Allah ya shiryar da shi, sai kaga ya mutu kuma ya shiga aljanna. To shi yasa in kaga mutum akan hanyar ƙwarai, zaka roki Allah, Allah ka tabbatar da shi har mutuwar shi. In kaga mutum akan hanyar banza, kakka zarge shi, kakka yi ta mishi kaza kaza, a'a, ka mishi wa'azi, sannan kuma ka ringa addu'a Allah ya shirye shi, domin baka sanya ƙarshen shi zai kasance ba. Kakka ci mutuncin shi, domin yana iya zamantowa mutumin ƙwarai. Sayyidina Umar kafin ya musulunta ya yake? Mushri shi ma ya an dan taba wasu abubuwa, an sha giya, an yi kaza da sauransu, an bauta ma gumakai, amma suka musulunta, suka zama mutanen ƙwarai, suka zamanto daga cikin wanda suka fi kowa falala a duniya, sahabban manzo Allah. Kai a cikin sahabban ma Sayyidina Umar yana daga cikin wanda suka fi ko mutum 10 da suka fi kowa falala, al-asharatu al-mubashshiruna lahum bil janna, wanda tun suna da rai Allah ya ce ku ƴan aljanna ne wa'innan. Allah maɗaukin sarki ya ce ku ƴan aljanna ne tun suna da rai. Sayyidina Umar yana daga ciki. Sannan bayan su cikin mutum 10, Allah Maɗaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ambata wasu daga cikin wannan goman, wasu guda huɗu, Sayyidina Umar yana daga cikinsu kuma, wanda sun fi kowa falala, su ne mai khulafa'ur rashidun, su ne halifofin manzan Allah masu shiryarwa. To kaga wa'annan duk abubuwa ne da manzan Allah sallallahu ya bayyana mana cewa ashe mutum tun iya cikin mahaifiyar shi ake rubuta wannan abubuwa. To wannan abin da ya shahi ibada kenan, ka kadaita Allah. To shi tauhidi, bayan mun san cewa haƙƙi ne na Allah a kanmu, dole mu sabke shi. To akwai wasu abubuwa da za mu samu daga ciki, su ne ake cewa thamarat. Kamar yanzu mutum ya je ya shifka banan a gida, ta hito ta yi ɗiya, ɗiyan su nuna, za ka ga ya ciro yana jin daɗi. To wannan shine ake ce samarat, kayan jin daɗi, ma'ana romon da za ka samu idan kai tauhidi. Me za ka samu in kai tauhidi? Za ka samu wasu abubuwa kamar haka, wanda na ɗan rubuta wasu daga ciki. Abu na farko shine shi tauhidi, daga cikin roman da ake samu shine yana tabbatar da a yi ma Allah bauta shi kadai, kada a haɗa shi da wani wajen bauta. Shi yasa zaka ga Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu.
أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wama umiru, ba a umarce su ba, wato ma'ana bayan Allah, illa liya'budullaha, face kaɗai su bauta ma Allah shi kaɗai, kada su haɗa shi da wani wajen bauta. Mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini ga Allah Maɗaukakin sarki, suna masu tsarkake addini kenan. Me yasa? Saboda Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ake bauta ma, ba a haɗa shi da wani. To kaga wannan yake tabbatar da cewa mi Duk wanda ya riƙi tauhidi, to zai tabbatar da ya bauta ma Allah shi kaɗai, bai bauta ma wani ba. Kaga a ƙarƙashin wannan ayar za mu samu abin da yake kaɗaita Allah cikin bauta, sannan za mu samu fa'idar cewa tsantsantar da bauta ga Allah, ma'ana ka yi bauta da gaske don Allah ba don wani ba. Ka san akwai masu tsoro in an zo wajen bauta, domin a da an yi zamanin da wasu za su zo su tsoratar da kai su ce billahi lazi ni ka taba ni, musamman a irin wurarenmu na can gabas gabas da Magaram da sauransu, za ka ana ma mutum barazana, wai ni ka taba, to ka jira ka ga abin da zai faru. Tabbas wanda akwai wanda suke da irin wannan sihirin da suke yi. Dan an taba ba mu labarin wani bawan Allah, wai yana cikin dush yana hutsari, kawai sai wani malami ya zo wucewa, wai sai ya ji muryar malam, sai ya ce malam muna ta hutsari. Sai malam ya ce ai ta yi, billahi lazi hutsarin da yake tsayawa kenan. Yayi tai yayi tai malam, sai da aka ta aka ba malam haƙuri.
Astaghfirullah.
To kaga wannan zaka ce sihiri ne kai tsaye.
Sihiri ne.
To da irin wannan abubuwan ake tsoratar da mutane, wai sai a tsoratar da kai, kai kuma sai ka ce kai ka kai, wallahi malam wane ya ce ho wallahi sai ya mun kaza, sai ka kasa kwana, ka taɓe ka bar Allah. Ba abin da zai iya samun ka sai abin da Allah ya rubuta. Duk abin da kaga ya same ka, wallahi Allah ne ya rubuta. Kuma wani mutum bai isa ya cutar da kai ba sai abin da Allah ya rubuta, sai abin da Allah ya kaddara.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل
المتوكل.
المؤمنون.
فليتوكل المؤمنون.
وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Jazakumullahu khairan. Kaga Allah madaukin sarki ya ce kullan yusibana, kace babu wani abu da ya isa ya same mu. Lan ba zai taba samu mu, babu wani abu da zai taba samu mu har abada, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta a gare mu. Duk abin da kaga ya same mu, wallahi Allah ne ya rubuta. Duk abin da kaga bai same ka ba, Allah bai kaddara zai same ka ba. Shi yasa ka kwantar da hankalinka, dan wani kawai ya ce billahi ni kika taba, billahi lazi ki kiyaye, ki kwancin ki, ki barcin ki lahiya lau, matuƙar kin yi azkar, kin yi addu'o'i da zaki kwanta, ba abin da ya isa ya same ki. Ka kwantar da hankalinka da wani ya yi maka barazana, kanka ta da hankali. Ba abin da zai samu mutum sai abin da Allah ya rubuta akan, sai abin da Allah ya kaddara. To kaga za mu samu tsantsantar da bauta ga Allah. Duk wanda yake tsoratar da kai, wallahi kayi kamar baka ji shi ba, domin ba abin da ya isa ya maka. Duk abin da kaga ya same ka, Allah maɗaukin sarki ne. Sannan abu na gaba, za mu fahimci cewa lalle ana kore shirka, ba a yarda da ka haɗa Allah da wani wajen bauta ba. Shi yasa ma zaka ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku diba ku ji tsoratarwar da Allah ya yi, babu wani abin da yake da tsoratarwa kamar wannan. Saboda Allah Maɗaukakin sarki da ya zo magana akan abin da ya shahi shirka, a ƙarshen ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwal masih ibn Maryam.
الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
وقال المسيح.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة
ومأواه النار.
النار وما للظالمين من أنصار.
وما للظالمين Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi Alaramma. Kaga wannan babu wani tsoratarwa da yake tada ma mutum hankali kamar wannan. Allah maɗaukin sarki shi ya halicci wuta, shi ya halicci aljanna, amma Allah ya ce innahu man yushrik billah, innahu lalle yanda lamarin yake, man yushrik billah, duk wanda ya yi ma Allah shirka, duk wanda ya haɗa Allah da wani wajen bauta, kamar yadda muka ambata, duk abin da ya shayi ibada da muke yi, duk abin da ya shayi halittun da Allah ya yi, duk abin da ya shayi sunayen Allah da sifofin Allah, mutum ya ɗauka ya haɗa Allah da wani, Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Kadiba kaga Allah ya ce faqad, ya kawo fa'un, domin fa'un suka ce tana mi yufidu ta'qib, tana nuna ana yin abu da gaugawa.
Duk wanda ya shirka to fa an riga an kare. Faqad kuma aka kawo taukidi, qad, lalle tabbas, harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mishi aljanna. Dan mi muke bauta? Dan mu shiga aljanna in mun mutu. To Allah ya ce in kai shirka babu kai babu aljanna har abada, in haka mutu a kanta. Amma in kana shirka a da ka tuba, babu matsala, ka tuba. Amma in baka tuba ba har mutuwa ta ɗauke ka, wallahi babu kai babu aljanna. Aljanna ta yi gabas, mun yi gabas, insha Allah mun shiga aljanna, kai kuma ka yi yamma can. Shi yasa wallahi hatsarin shirka kenan. Kuma wai ka diba kaga, wai da Allah a ranar tashi alkiyama gida nawa ne adakwai? Gida biyu ne, daga wuta sai aljanna.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Kaga Allah maɗaukin sarki ya ce wata jama'ar tana cikin aljanna, wata jama'a kuma tana cikin wuta. Insha Allah mu muna cikin aljanna. To wannan gidajen su biyu ne, wa'inda ake ɗora su ma kamar yadda ake cewa a tozon la'arafi, su ma dai daga ƙarshe za su shiga aljanna. Su ne wanda zunubinsu da ladansu ya zo daidai, to za a ɗora su tsakiyar aljanna da wuta. Yau su kalli 'yan aljanna, su kalle mu, insha Allah muna jin daɗi, suna farin ciki, dama Allah ya samu. Gobe a ce ku juya, sai a maida su su ringa kallon 'yan wuta, wa'incan suna ta kallon su suna inna lillahi, ya Allah ka kare mu daga wannan, domin ana musu azaba. To wannan gidajen guda biyu ne. Allah maɗaukin sarki ya ce an haramta wa mutum aljanna. Dan Allah idan Allah ya tsaya daga nan mun fahimci inda mutumin zai ta yi mai shirka, wuta zai ta yi. Amma kuma sai Allah ya ce wa ma'awahu na, wai dan Allah ya tabbatar maka da wutan zaka ta yi. A nan wai in aka haɗu irin wannan ayoyin sai a ce an kai mutum wuta. A'a, ba wai ca muka yi kai ka ta yi wuta ba. A'a, ca Allah ca yi duk wanda ya aikin, bai ce kai ba Idrisa kake ko Hashimu kake kowa kake. A'a, Allah bai amsa suna ba. Shi yasa suke cewa mi al'ibratu bi umumul lafzi la bi khususi sabab. Ba in an kawo bi umumul lafzi, wannan ka'ida eske tana hawa nan.
الحكم على المفرد ليس حكما على المجموع.
Kaga Allah maɗaukin sarki a nan sai ya tabbatar mana da mutum wuta zai tahi. Ba wai kai aka ce ba, duk wanda ya aikin irin shi, duk wanda ya shirka aka ce, hori ne ya yi shirka ko baki ne, in ma akwai masara mutum masara, in shi ma ya shirka da tahiya zai ya mutu akan shirkan nan. In mace ce, in namiji ne, in tsoho ne ko kuma matashi ne, duka Allah maɗaukin sarki ce kawai wanda ya shirka. Kaga ba wai ca muka ba ca aka yi kai ɗan wuta ba ne ba, a'a, Allah ca yi wanda ya shirkan nan, kuma shirka wanda ya mutu a kanta, ba wai wanda bai mutu a kanta ba. Wanda ya tuba Allah yana amsa tuban shi, wanda ya tuba mai kyau lahiyayya Allah yana amsa tuban shi. Allah maɗaukin sarki baya saba alƙawalin da yi. Duk wanda ya mutu yana shirka, amma sai Allah ya ce mi wa ma'awahu nar, Allah ya tanadan mishi wuta. A ƙarshen ayar kuma sai Allah ya yi kuma wata magana, Allah ya ce wa mali zalimina min ansar, ma'ana wa'inda suke azzalumai ba su da mai taimakon su. Menene ba su da mai taimako a ranar tashi alƙiyama? Su wane ne azzalumai? Ashe su ne wanda za su shiga mi? Za su shiga wuta. Su ne azzalumai. Duk wanda ya shiga wuta wallahi ya zalunci kanshi, ba Allah ya zalunce shi ba, shi ya zalunci kanshi. Duk wanda ka gani a wuta wallahi shi ne ya zalunci kanshi. Duk wanda ka ga a aljanna, Allah maɗaukin sarki ya taimake shi da taimakon Allah sannan da ibadar da ya yi, sai Allah ya ji tausayin shi ya kai shi aljanna. Amma duk wanda ka gani a wuta, shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata, dukkan al'umma ta manzon Allah ya ce za su shiga aljanna. Wai da aka ce dukkan kowa, sai manzon Allah ya ce illa man aba, sai wanda ya ki shiga aljanna. Sai sahabbai suka ce kila wa man ya aba ya rasulullah, haba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aljanna akwai daɗi, akwai kaza, akwai morewa, akwai kaza, ya wa zai ki shiga aljanna? Sai manzon Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mini biyayya. Manzon Allah ya ce i kaza, kace na yi. Manzon Allah ya ce i kaza, kace na yi. Ka sa tufafi kaza, nace na yi, kace kayi. Manzon Allah ya ce ki sanya tufafi kaza, kika ce kin yi. Manzon Allah ya ce kada ka yi kaza, ka ƙi. Manzon Allah ya ce kada ki yi kaza, kika ƙi. Manzon Allah ya ce to duk wanda ya haka ya shiga aljanna.
Manzo Allah ya ce amma wa mana asani, duk wanda ya saba mini, na ce yayi ya ƙi, na ce kai yayi yayi, manzo Allah ya ce faqad aba, haƙiƙa ya ƙi shiga aljanna. Wanda ya ƙi shiga aljanna ina zai tayi? Wuta. Allah karim. Shi yasa ake tsanantawa game da shirka. Lokaci ya tafi, amma zan yi ƙoƙari in zano wasu nau'i na shirka saboda mutane su shiga taitayinsu. Idan aka ce shirka, ka san wani wai in aka ce shirka shi yana magana sai mutum ya tahi yayi tsahi yayi kaza. Shirko suna nau'in shirka kala kala ne. Duk wanda ya zo yayi yanka don wani Allah ba don Allah ba, ya yi shirka ga Allah. Me yasa? Saboda nan idan ana magana akan tauhidi da shirka, wallahi tallahi abu ne mai girma. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mutane guda biyu, kadiba kaga wannan hadisi, wannan asar kin, mu saurara mu ji, zai sa mu mu nutsu akan shirka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane guda biyu ne, ɗaya ya shiga aljanna, ɗaya ya shiga wuta. Saboda mi ɗaya ya shiga aljanna? Manzon Allah ya ce saboda ƙuda. Me ake ce ma ƙuda da zabarmanci?
Amni.
Amni. To saboda ƙuda ya shiga aljanna, saboda ƙuda kuma shi ɗayan ya shiga mi? Ya shiga wuta. Wani sai ya ce to ya ne aka yi? Wasu mutane ne guda biyu matasa sun zo hucewa ta wani gari, sai aka ce ai ba wanda zai huce ta wannan garin, akwai wani gumki sai ya mishi yanka zai huce. Dan Allah wa ake ma yanka? Allah kaɗai ake ma yanka. In baka mishi yanka ba sai dai a kashe ka. Sai suka ce mu baƙi ne, matafiya ne, ba mu da komi, barantana mu yanka, ya zami? Aka ce ai ko kuda kuna iya kashewa. Kawai sai guda ya buge kuda ya cire mishi kai, sai aka bar shi ya wuce, saboda ya yanka kuda, ya yanka ma wani kuda. Shi kuma Allah kaɗai ake ma yanka. Shi yasa zaka ga yanka da aka zo in za a yanka ma daga cikin ladubban yanka, zaka yanka ka ce mi bismillahi, ma'ana da sunan Allah azbahu nike wannan yankan nawa. Ba wai dan wani bakato ko wani abu makamancin haka, a'a dan Allah. Shi kuma guda ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda zai iya ma yanka. Nan aka ɗauki takobi aka sare mishi kai. Manzo Allah ya ce wanda aka kashe kin nan saboda ya ƙi yanka ƙuda ya shiga aljanna. Me yasa? Saboda ya mutu akan tauhidi. Wanda ko ya kashe ƙudan nan shi kuma ya shiga wuta. Me yasa? Saboda ya yi shirka ga Allah. Shi yasa yanka domin wani, zaka ga wata za ta tai wajen boka, boka ya ce mata sai ta kawo kaza, sai ta kawo bakar kaza, kazan da babu hori ko ɗaya a jikinta. Sai a ɗan yi dubara, sai a ɗan kewaya, sai a kira wani a unguwa wai dan ka a gane, a ce ka tai ka siyo min kaza kaza kaza, ka tabbata ba ta da hori ko guda, saboda tana so ta mallake miji ko nan makamanci haka, ta zamanto duk abin da ta ce shikenan, sami'tu, ya ce sami'tu wa ta'atu, ai ranki ya daɗe, dai abin da kika ce, ai magana ki shikenan, babu abin da zai ha. To wannan shirka ga Allah madaukin sarki ne. Bayan shi akwai abin da ya shafi shirka, shine kamar abin da na ambata, mutum ya tafi wajen boka, musamman kuma ya gaskata abin da bokan ya gaya mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tafi wajen boka, wai kadiba kaga, manzo Allah ya ce wanda ya tahi wajen boka da malamin tsibbu, domin duk guda ne, jayyid, bar ma in fara cewa ma malamin, in fasa cewa malamin tsibbu, duk wanda wajen boka da dan tsibbu, domin kace mishi malami ai ka dan ma mutunta shi, eh dan mutane su gane dai zaka yi suna cewa ai malamin tsibbu, wallahi malamin nan aikin shi kamar yankan wuka. Ha, duk wanda ya tahi, manzo Allah ya ce ba za a karɓi sallar shi ta kwana 40 ba. Sai mutum ya yi kwana 40 yana sallah, Allah baya karɓa. Kuma in ka ƙi yin sallar kuma Allah ya yi maka azaba. Subhanallah, wani irin matsala ce wannan. To wanda ya yi shi muni kuma, manzo Allah sa ya ce wanda ya tayi wajen bokan sai kuma ya gaskata abin da bokan ya gaya mishi. Ha, kana wajen aiki ne sai aka kore ka da wajen aiki, dama na sani wallahi, dama abokin aikin nan nawa yana mun wani kallo, ka san irin wannan mata ne suka fi shahara da wannan, dama na ga tana mun wani kallo wallahi, ita ce wallahi laihinta ne. Sai ka ta wajen boka, boka da ya kalle ki ya ga dama ga ki ga kamar ki, sai ya ce ka san dama suna aiki da mi wayan mutum ne, duk lokacin da ka zo wallahi aiki ne suke da wayanka, da zaran ka zamanto kai mutum wayayye ne ba su iya maka komi. Sai a diba wayanka, in an ga kai gaba gaba ne wanda bai da wayo, in an ga ke ga ke ga kamar ki, sai a ce to, sai a ce wai a cikin ƙawayenki masu zuwa gidanki ko kuma 'yan aikin nan, Babu wata wadda take ita gata nan ba doguwa ba, ba gajera ba, wata gata nan kawai shikenan. Sai ki fara tunani, gata nan ita ba katuwa ba, ita ba siririya ba, wallahi kanda ce, wallahi ita ce, wallahi akwai ta. Sai ya ce to ita ce, shikenan. Kuma sai ta yarda, wallahi haka ne, shikenan. To duk wanda ya gaskata, in shi manzo Allah sallallahu alaihi faqad kafara. Manzo Allah ce hakika ya kafirce ma bima unzila ala Muhammad, akan abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya gaskata abin da boka ya gaya mishi, manzo Allah ya ce ya kafirce, ya zama kafiri, ya bar musulunci. To kadiba kana bayan shi abin da ya sha. Amma a nan wajen da muka ce in mutum ya tai wajen boka, akwai malaman da suka ce in ka tahi ne dan ka tona mishi asiri babu matsala. In ka tahi dan ka tona mishi asiri, kamar yadda zaka ga akwai bokaye yan TikTok da sauransu. Ana bani labarin wani boka dan TikTok, wai shi istihara yake ma mutane. Sai wata ta kira ta ce da Allah wane ba na 'yan mintuna zan mishi magana. Sai ta ce wallahi ranka ya daɗe boka, domin ban ce malam, ita ta ce malam ne, ranka ya daɗe boka, ta ce ciki gare ni, kuma cikin nawa ne na shi kamar ɗan sai a hankali, da Allah a duba mini a gashin lahiyar shi lau ko bai da lahiya. Shikenan sai kashe, sai aka hasa ganin shi a kamera. Ya ɗan yi abubuwan shi, ya abubuwan shi, sai ya buɗe kamera ya hito, sai ya ce wato ranki shi daɗe baiwa Allah kaza kaza, shi makareci, ranki shi daɗe kaza kaza da sauransu, ai ɗanki lahiya shi lau, ki kwantar da hankalinki, cikinki yana nan lahiya lau, kada ki tada hankalinki kaza kaza. Kawai tana sauraron shi, sai da ya kare ta sabo wani ashar, ta zage shi, ta ce makaryacin banza, to ban da ma aure, ban da ma ciki, kawai ka zo kana ka je ka koyi sana'a, dan Allah ka yi sana'a ka. Ta ce mishi makaryacin banza, sai ta zage shi. To haka suke, kawai za su dibi dan waye wayenka ne.
Yanzu mene hukuncin wanda ya sallah bayan ɗan tsubu?
Wanda ya yi sallah a bayan ɗan tsubu, malam za ku yi taliki in kun zo za ku mana bayani akan shi. Ban so in wannan, insha Allah da ƙarshe za a yi magana akan shi. To kaga wannan nau'i ne na shirka shi ma. Bayan shi kuma akwai wata shirka wadda take ita kuma ɓoyayya, duk da ita ƙaramar shirka ce, amma dai a nisance ta, domin ƙaramar shirka ita take kaiwa zuwa ga babbar. Menene abu na gaba? Shine mi? Shine zaka ga mutane suna yin ibada dan wani, riya kenan. Za ka yi sadaka, sai ka yi sadaka don 'yan unguwa su ce wallahi yana sadaka. Za ka yi wa'azi, sai ka zo kana wa'azi don 'yan unguwa su ce kai wallahi ya iya wa'azi, wallahi kaza kaza, ba don Allah ka yi ba, duk guda ne, ka yi riya, ka yi shirka ga Allah, ƙaramar shirka. Za ka yi sallah, ka yi sallah don mutane su ce wallahi wannan sallah asuba tun da sanyi ya shigo ba ta taɓa ratan shi, billahi lazi, shi kuma dama haka yake so a yi taiwan shi. Wannan duk riya ce, shirka ce karama, ita ba ta fitar da mutum daga musulunci kamar, amma tsoratarwa. Manzo Allah ya ce akhwafu ma akhafu bikum, mafi tsoron abin da nake muku tsoro ku al'ummata, manzo Allah ya ce arriya'u, shine shirka karama, shine riya. Shi yasa mu kiyaye shirka ce. Abu na gaba, abin da na manta ƴan uwa zan tsaya daga shi, shine shirkar da ƴan mata da samari suke yi. Wataƙila har ma su ma musamman matan gida, in an ji za a ƙara musu kishiya da sauransu, za a je a yi bita zaizai ko a yi kaza da sauransu. Za ka ga mutum ya je ya yi sihiri, ya yi ma wata magani, wai don mi? Don ta yi ta bin shi ko wani abu makamanci haka. Wannan duk shirka ce. Duk wanda yake irin wannan matuƙar bai tuba ba, to shine Allah maɗaukin sarki ya ce ya haramta aljanna a gare shi, ba zai taɓa shiga aljanna ba, bal kuma wuta zai tafi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Shi yasa ya ku ƴan uwa musulmi, mu zamanto muna ƙoƙarin kiyaye tauhidin mu. Duk wani abu da ka sani na ibada Allah kaɗai ake ma, kada kuma wani ya tsoratar da kai, kada wanda ya sake ya tsoratar da kai. Me yasa? Domin duk wanda ya tsoratar da kai kuma ka tsorata, to ka shiga uku, ka bar karantarwa ta addinin musulunci. Ka yi tawakkuli ga Allah. Mutane da yawa za ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da su akan addini ba don komai ba sai saboda yaƙini da suka samu. Akan makala ɗan ƙarin minti 2 da Allah. Nan magana akan yaƙini shine duk wani wahala da kake ga muna shiga cikin wahala, mun shiga cikin kwanci, bamu da yaƙini ne. Duk wanda ya ƙudirce a zuciyar shi tabbas Allah zai taimaka mishi, wallahi tallahi in dai ya ƙudirce da gaske yake a zuciyar shi, wallahi sai ya gani.
Dukan mu ƙarya muke, ba mu da gaskiya a cikin zuciyarmu ne. Za ka ji mutum ya yi addu'a, "Ya Allah, ka bani kaza," can sai ya ringa tunani, "Kai, anya kwa addu'an nan, anya kwa ta karɓu?" To alamar da take nuna bata ma karɓu ba ne ba dama. Sahabban manzo Allah da sun yi addu'a 100% suke yarda an ƙare, kuma sai kaga wannan abin ya same su. Wallahi duk wanda ya sa yarda da tawakkuli a cikin ran shi, ya yarda da Allah, wallahi zaka ga Allah maɗaukin sarki yayi ne ya taimaka mishi. Shi yasa zan ba da misali da kaina. Wata rana wallahi lokacin muna école, lokacin muna Association Islamic, a wata école sai aka kira ni. Kafin a kira ni, wata ran mun yi reunion, mun yi shura, sai aka ce duk wani member daga cikinmu zai ba da 2000 2000 saboda za a yi shirya wa'azi da sauransu. Muka ce ba matsala. Kawai na ce insha Allah kahin ranar, domin bai wuce kwana 3 ko kwana 4 da aka sanya, na manta. Kahin ranar na ce insha Allah sai na samu 2000 ɗin da na ba da. Na sa a raina tabbas sai na samu. Wallahi ranai ina ta tunani, ranar da ta zo, ranar da za a ba da, tun da sai wani abokina ya kira ni, ya ce sun shirya musabaka a école ɗinsu, kuma suna so in zo in zamanto daga cikin jury masu yin musabaka, masu yara musabaka, in dai ban komi. Na ce ba matsala. Sai na tahi, har an sa ni cikin wata class na fara yi musu musabaka. Wallahi aka zo aka ce in tashi in koma waccan class ɗin. Ina zaune har mun fara da wasu, aka ce in tashi in koma waccan class ɗin. Ina komawa waccan class ɗin, zama na ke da wuya, sai wata yarinya ta taso. Wallahi ta zo ta bani 2000, ta ce mahaifiyarta ta bata, ta ce duk malamin da ya zo zai musu musabaka ta bashi wannan 2000 ɗin, ya sa ta cikin addu'a. Wallahi ina amsa, abin da ya zo mun akai kenan, saboda na sa tabbas insha Allah sai na ba da wannan. To wallahi in kai yaƙini Allah sai ya baka, to baka da matsala. Amma zai ga muna shakka, to ya ni yanzu duka aikin da nake, duka nawa nake samu a wata? Jika 50 ne, jika 50 a wata, in kullum ina kashe jika 2, kaza kaza kaza. Kawai sai kaga ka shiga wata hayaniya da sauransu. A'a, ka samu yaƙini a cikin ranka, Allah zai taimake ka, shikenan ka kare. Da fatan abin da na hudi daidai, Allah maɗaukin sarki ya samu yi tarayya cikin lada. Inda na yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mini. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.